Haka fa musulmi. To kai da kake da wannan itikadin, baka taba fitowa ka raddanci malamin ka ba, kai ne zaka zo kana maganan wai an ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiya. Baka taba fitowa ka raddanci malamin ka ba, kake da wannan itikadin. Annabi ne zaka ce bai da albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, ga Annabi Isa, mahaifiyarsa ta ɗauko shi yana jariri, me yace? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Baka Alqur'ani ya gaya mana ba? Yace ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya ban littafi, waja'alani nabiyya, Allah ya maida ni ni annabi ne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi Isa ya ce Allah ya maida ni ni da ne mai albarka. Gashi kalman albarka karara, ka fito ka ce annabi bai da albarka, da wani dalili?
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato Abul Fasadi, asiri ya tonu. Abubuwan da suke ɓoyewa na fifita shehinansu akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana yanzu, an yi walƙiya, kowa ya gane su. Wato abin da suke ɓoyewa na fifita abubuwan da shehinansu suka koyar da su akan abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar, abun nan da suke ɓoyewa, to yanzu Allah ya murguɗe bakinsa a bainar jama'a, ya je ya fifita salatin da waliyinsu Muhammadu Bakari ya koyar da su, ya ce ya fi salatin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda shine salatul Ibrahimiyya. Asiri ya tonu, bakinsa ya wato ya yi subutar baki a cikin bainar jama'a, jazaba ta kwashe sa, ya tona asiri. To yanzu da ya ga asirinsu ya tonu, jama'a za su gane su, za iya guje musu, to shine sai ya zama kamar wani mahaukacin kare, yana ta wani kame-kame, ya kama nan ya kama can. Kun dai ji yana cewa wai ai malaminmu, yana nufin Sheikh Abdulrazzaq Yahya Haifan, wai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da albarka, amma ba wanda ya taɓa yi masa raddi a cikin Ahlus Sunna. Wato malaman bidi'a dillalan sharri, malaman bidi'a dillalan sharri ne. Wato Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan maganarsa yana nufin wadi'ul baraka huwa Allah. A ƙarshen bidiyo nan zan sanya muku maganarsa ku ji shi da kansa ya yi bayani me yake nufi da maganarsa. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya kira sa ya tambaye sa, "Malam, me kake nufi da maganarka?" Ya yi bayani. Wato a taƙaice dai yana nufin wadi'ul baraka huwa Allah. Zan sa muku maganarsa da ƙarshe. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai albarka irin nasa. Wato albarkan manzon Allah na daban ne, shi albarkansa zatiyatul muntaqila ne. Wato manzon Allah gabaki ɗayansa albarka ne. Kan manzon Allah idan ka shafe sa ma zaka ɗosani albarka. Wato shafansa haka kawai kai to zaka ɗosani albarka. Wato nyausa albarka ne, gashin kansa albarka ne, ruwan alwalansa albarka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansa albarka ne. Wato tun da Allah ta'ala ya halitta, ba taɓa wani halittan da Allah ta'ala ya bulbula wa albarka kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, gabaki ɗayansa albarka ne. Amma Sheikh Abdulrazzaq Yahya Haifan yayi magana wanda ma'anar maganar sa yana nufin wadi'ul baraka huwa Allah, yana nufin duk albarkan nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wannan albarkan da Annabi yake da shi, albarkan da ba taɓa yin irin ta ba, ba shi ya sanya wa kansa ba, innama Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sanya masa albarka ɗin. To sai yan bidi'a suka canja wannan magana, suka ce ya ce wai Annabi bai da albarka. Shi kuma yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ya sanya wa kansa wannan albarkan ba, innama Allah ne ya sanya masa wannan albarka ɗin. Kuma wa ya faɗi hakan? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana cewa Allah maɗaukakin sarki shi yake sanyawa abubuwa albarka, albarka na hannunsa subhanahu wa ta'ala. Ku duba littafin Sahihul Bukhari, lamban hadisi na 3579. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata sun yi tafiya da sahabbansa, to sai aka yi rashin ruwa, ana neman ruwan da za a yi alwala, babu ruwa. Sai manzon Allah ce wa sahabbansa ka masa ɗan ruwa kaɗan haka. Aka kawo masa ruwa, sai manzon Allah ya sanya hannunsa mai albarka a cikin wannan ruwa ɗin, yana ɗaga hannunsa sai ga ruwa na Wato zubowa, ruwa na fuffukowa a yatsar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar famfo. Mutum ɗaya ɗaya, mutum kusan 300 ne suka yi alwala da wannan ruwan da ya fuffuko a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ruwan ke fuffukowa, manzon Allah shine shugaban masu kira zuwa ga tauhidi. Sai manzon Allah ce musu: "Hayya alal ma'i tahur." Manzon Allah ce: "Ku zo zuwa ga ruwa mai tsarki, ku zo zuwa ga ruwa mai tsarki." Sai ya ce musu me? Ya ce: "Albarakatu min Allah." Sai manzon Allah ce: "Amma albarka fa daga Allah ne." Ma'ana wannan ruwan kada sabai su ɗauka cewa ai da izininsa shi ya sanya wa ruwan albarka. Sai manzon Allah ce musu albarka daga Allah ne, ma'ana Allah ne sanya wa ruwan albarka ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah shi da kansa ya ce mana: "Albarakatu min Allah", albarka daga Allah ne. Wato manzon Allah ba taɓa albarka a duniya irin nasa ba, amma wa ya sanya masa albarkan? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Na cikin Sahih Bukhari. Amma tun da ku dama maganan da shehinanku suke koya muku, abin da shehunanku suke faɗa da shi kuka yarda, ba ku yarda da maganan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ba, kisa kuke mujadala, kuke musu. Gashi manzon Allah da kansa a wannan hadisin da na cikin Sahih Bukhari ya ce albarka min Allah, daga Allah ne. Sannan na daga cikin addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Allahumma barik li fi ma a'tait." Manzon Allah kan ce: "Ya Allah, ka sanya mini albarka cikin abin da ka bani." Manzon Allah da kansa kan ce: "Ya Allah, ka sanya mini albarka cikin abin da ka bani. Allahumma barik li fi ma a'tait." Kenan manzon Allah, wannan hadisin yana nuna mana cewa Allah shine yake mai sanya albarka, amma manzon Allah shi sababi ne. Manzon Allah kan sanyawa abubuwa albarka amma da izinin Allah. Wato shi manzon Allah yakan zama mai sababi ne. Allah subhanahu wataala albarka na hannunsa, kamar da manzon Allah ya faɗa: "Albarakatu min Allah." Gashi na daga cikin addu'an sai kan ce: "Ya Allah, ka sanya min albarka cikin abun da ka bani." Da ce manzon Allah da izinin sa yake sanya abubuwa albarka, to ai wannan addu'an zai zama bai da amfani kenan. Gashi yana cewa: "Allahumma barik li", Allah ka sanya min albarka, fi ma atait, cikin abun da ka bani. Sannan jahili Abul fasadi, wato kai jahilci bai yi ba. Yanzu fa akan mimbari ya karanto ayan da ayan nan hujja ne a kansa, ba hujja gare sa ba. Wallahi da ya san ma'anar wannan ayan da bai karanto ta ba. Wallahi na nuna jahilcinsa, bai fahimci ma'anar ayar ba. Wato bidi'a ya lalata ƙwaƙwalwa, ba ana karantawa ne amma ba a fahimta. Ya karanta wannan aya da Annabi Isa yake cewa: "Inni Abdullahi." Annabi Isa ce: "Ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, Allah ya bani littafi. Wa ja'alani nabiyan, Allah ya sanya ni zama annabi." Sai ce mai: "Wa ja'alani mubarakan." Sai Annabi Isa ce Allah ya sanya ni. Annabi Isa bai ce na sanya kaina ba. Annabi Isa ce wa ja'alani, Allah ne ya sanya ni, mubarakan, zama mai albarka. Albarka na Allah ne sanya min, ba ni na sanya wa kaina ba. Albarkan ba hannuna yake ba, na hannun Allah. To Allah nan shi ya sanya mini wannan albarkan. Amma kaga ɗibgagge ya karanta wannan ayan bai fahimce ta ba, yana tada jijiyoyin wuya. To wannan ayan hujja ne a kanka, kan da baka yarda Allah ne mai sanya albarka ba. Kai kana ganin shehinanka suna sanya albarka. Wannan hujja, wato wannan ayan hujja ne a kanka. Waja'alani, Allah ya sanya ni, inji Annabi Isa, ba ni na sanya kaina ba, mubarakan, mai albarka, aina ma kuntu, wa ausani bis salatu waz zakati ma dumtu hayya. So ƴan uwa, ka ku ɗauka fa wai annabin ne dame su suke cewa an ce annabi bai da albarka, albarka hannun Allah ke. Wallahi wannan ba wai annabin ne dame su ba. Saboda mai ƴan uwa? Saboda a da can lokacin da jahiliya yake ci sosai, lokacin da suke da ƙarfi ƴan bidi'a, wallahi muridi ko aure yayi to sai ya kai wa shehi matarsa, shehi ya sanya wa matan albarka, ya cire mata gashin munkiri. A da lokacin jahiliya, lokacin da suke da ƙarfi, kafin wato ahli sunna su zo su jaddada kiran zuwa ga tauhidi, abin da da suke yi kenan. So a yanzu ma da jahiliyan yayi sauƙi, har yanzu muna gani a media, za ku ga shehi a kawo masa wato tsaleliyan budurwa, ya zo ya sanya hannunsa min dotti akan budurwa, yana shashafe mata kai, wai yana sanya mata albarka. Dan Allah yan uwa, kuna ganin wannan a media ko ba ku gani? A kawo shehi wato tsaleliyan budurwan da babu alaka na jini, ba muharramarsa bace, ba matarsa bace, sa hannu yana shashafa ta, wai yana sanya mata albarka. A shin waɗannan shehinan da suke wannan aika aika ba su ji hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo da isnadi mai kyau ba? Manzon Allah ce: "La an yut'ana fi ra'si rajulin bi mikhyatin min hadidin khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu." Manzon Allah ce da a ɗauko wato ƙusa Ko a ɗauko wato allura na ƙarfe a sa a kan ɗayanku a buga ya shiga can ƙwaƙwalwarsa, to wallahi ya fi masa alheri sama da ya taɓa matar da bata halatta gare sa ba, wanda ba matarsa ba, ba kuma muharramarsa ba. To shehi bai ji irin wannan bane muke ganin shehinan naku suna wato shashafe 'ya'yan mutane da sunan sanya albarka, sannan 'yan siyasa na zuwa wajen suna sanya musu albarka, 'yan kaza na zuwa ana sanya musu albarka. To idan aka yarda cewa albarka a hannun Allah yake, Allah maɗaukakin sarki shine mai albarka, albarka a hannun Allah yake, idan aka yarda to kasuwancinsu zai mutu. Wato cuwa-cuwan da suke na cewa za su sanya wa mutane albarka kaza kaza, cuwa-cuwan wato asirin su zai bayyana, hanyar wato kashin miyan su zai mutu. To shi yasa suke fito da jijiyoyin wuya, amma ba annabin bane a gaban su. To ƴan uwa, asirin su dai ya tonu, shi yasa suke ta wannan haushe din. To amma dai daga ƙarshe ƴan uwa, zan sanya muku wato bidiyon shi babban malamin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ku ji da bakinsa zai faɗi me yake nufi da maganar sanda ƴan bidiya suka canja masa, suka ce wai annabi ba shi da albarka. A'udhu billahi. Wato yani musulmi zai faɗi wannan magana ko kafir ba zai faɗi wannan maganar ba, domin ya san idan ya faɗa waƙi'i zai ƙaryata sa, bele ma bujumin malami irin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, hasha lillahi faɗi irin wannan maganar. Amma dai ku saurari malam, ku ji fashin baƙin da zai yi akan wannan maganar da ƴan bidiya suka canja masa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Cewa annabi yana da albarka shi a kankin kanshi, Allah ya yi masa ita kamar yadda ka faɗa yanzu, amma sanya albarkar ba a hannun shi take ba, a hannun Allah take. Wannan shine abin da kake nufi.
Haka yake shek.
Haka yake ko?
Haka yake ƙwarai da gaske.
To.
Ai yanda ka faɗa haka yake, babu ma shakka. Wato su suna neman kafa ne yadda dai za su ɓaci mutum. Ina ga kamar ya dace da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani game da annabawa da sauransu haka. Wanda za ka samu miyagu dama suna hari ina za su samu inda za a kama a yaƙi gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, amma ni cewa suka tambaya wani yayi mutum ya ce Allah ya je yana cewa annabi ka bani ka min albarka kaza. To sai na ce to ai albarka ba ta wajen shi. Ma'anar abin da nake nufi kenan, tana wajen Allah ne.
Na gane.
Amma mana a cikin halittu gaba ɗaya ai babu mai albarka wanda Allah ya sanya ma jikinsa kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi malam an ce kamar yadda malaman suke ce mana hatta jikinsa yana da albarka ko?
Gaskiya ne.
Yawunsa yana da albarka. Komi nashi yana da albarka, hatta gashin jikinsa wanda Asma'u ta ɗauka ta kan sa a ruwa ana sha ana warkewa.
Gaskiya ne.
To kaga shi kansa, amma ai ba shi ya kansa ba ko shek?
Eh, haka ne, shine kaga kama Annabi Isa ya ce waje alani mubarakan.
Waje alani mubarak shek. Masha Allah shek. Ka gani? So maganar cewa a roki albarkan wajen annabi, su abin da suke targeting kenan. Akan shi annabi zai iya maka, na ce a ai albarka a hannun Allah yake. A hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake.
Gaskiya
To hakika wannan ita ce manufata.
To gaskiya Allah ya saka da alheri.